Bismillahir Rahmanir Rahim. Maraici mai sila, kashi na 6. Kabiru. Misalin ƙarfe 2 na rana yana zaune a ɗakinsa bayan ya idar da sallah. Bai tashi daga kan sallayar tasa ba sai carbi da ya ɗauka yana lazimi. Shafa addu'ar ya sannan ya tashi jin cikin sana kiran Ciroma, ya nufi wajen jakar kayansa. Ya fito da wata baƙar leda, buɗewa ya tare da ɗauko fiye wata guda ɗaya, ya dawo gefen katifarsa ya zauna. Cokalin da ya ɗauko a cikin wata 'yar roba mai kama da kwanon sha, ya fara ɗebo abin da ke cikin ledar shi yana zubawa a baki. Idan ya zuba sai ya zuba ruwa a bakin ya tauna har ya gama, sannan ya kulle ledar ya mayar da ita inda take ya ɓoye. Hannu na ga ya kuma zurawa a cikin wata jaka, ya ɗauko wata ledar ya buɗe. Wasu hotuna ya ɗauko guda biyu ya zura wa ido, yana kalla yana hawaye da kuka kamar ƙaramin yaro. Na so na ga su waye a cikin hoton, amma sanadin ya kifa shi a ƙirjinsa yana shishshikar kuka ya sa ban kai da gani ba. Hular rahoton ya yi sanadin cikinsa da ya kulle sanadiyar shan garin kwakin da ya yanzu ba tare da ya jiƙa ba. Sannan gashi yana tsananin jin yunwa don rabansa da abinci tun daren jiya da daddare, wanda shi ma abokinsa ne ya zo daga wani gida da yake gadi, shi ne ya taho masa da nasa abincin tugo suka ci. Haka Kabiru ya yi ta riƙe ciki yana murƙususu kamar wata mai naƙuda. Sai da ya samu ya yi amai sannan ne Allah ya taimake sa ciwon cikin nasa ya lafa masa, wanda sanadiyar haka wani wahalallen bacci ya ɗauke sa. Kamar a mafarki ya ji ana buga gate da ƙarfi irin bugun rashin mutuncin nan da rashin hankali. Da sauri ya farka tare da zabura ya waje da muryar bacci yana cewa waye? Cike da baƙin cikin barinta da ya tana ta ham har ta gaji ta fito tana bugawa da kanta. Ta ce uwar mai tambayar ce. Wani dum Kabiru ya ji kamar ta kwaɗa masa guduma aka. A ransa ya ce uwar mai tambayar. Jiki a saɓule ya buɗe gate ɗin, murya cikin sanyi ya ce sannu da zuwa. Harara Aisha ta watsa mai ta ce ba zan sannin ba. Wai kai da me kake takama da har zaka dinga shuka wulaƙanci iri-iri a cikin gidan nan? Menene amfaninka idan baka tsaya jikin gate ba? Kawai sai ka tafi kana barci saboda aikin da aka ɗauke ka kenan? Wannan ai rashin mutunci ne. Kawai da kai Kabiru ya zuciyarsa na zafi, yana jin kamar ya shaƙo ta ya mata dukan tsiya, amma madadin haka sai ya ƙaƙaro murmushi. Ya ce ki yi haƙuri, ban ɗan ji daɗi ba ne shi ya sanya, don ba ma san sanda barci ya ɗauke ni ba. Harara ta wurga masa ta ce ai dole kai barci tunda an samu muhallin da ba a saba ba a ƙauye. Dan daga ganin kalar ka a can Agadas babu irin wannan alatin a wajen iyaye. Wani irin kufula Kabiru ya harbe sansan da ya binciko Aisha ba, ya kafta mata marin da sai da ta gigice. Ihu ta zabga ta ce ni kamara? Kai ya ɗaga mata tare da zazzare mata ido ya ce na mare ki don ubanki. Ko za ki rama ne? Shiru ta jikinta ya fara rawa saboda tsoro da yanayin da ta fuska da ta ga fuskarsa ta koma kamar ba tasa ba. Jijjiga ta yi kuma ya ce ba ke mara kunya ba, don ubanki da me kike takama? Ba ki iya komai ba sai raini da rashin mutunci da kuma gori. Ko gidan ubanku, uban waye ya baki gidan? Ko an gaya maki ban san nan ɗin da ke tutiya ba gidan ubanki ba ne ba. Yadda kike tutiya da alfahari da gidan nan, ko gidan ubanki ba kya tunawa bare ki alfahari da shi. Ki bari masu gidan uban su yi magana, ba ke babban za sha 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 mara tunani. To bari ki ji, wallahi daga rana irin ta yau ko kallo na na ga kin yi, balle ki buɗe ƙazamin bakin ki mara rashin mutunci da kunya har ta kai da zagi na, wallahi sai na ɓaɓɓalla ki banza yar gidan matsiyata. Yana kaiwa na ya sake ta tare da angaza ta ta tafi galau galau za ta kifa. Ta yi saurin dafa bango. Ɗagowa ta ta zuba Kabiru ido cike da mamakin maganganunsa. A zabure yayo kanta zai mare ta. Ta yi saurin artawa a nakare ta yi cikin gidan tana kuka. Lalle fa Kabiru ka taɓo mace. Baka yi haka ma akuyarka ta yi kuka bare ka yi? Za mu ji zuwan da dawowar. Idan kuma ka taɓo sama da kara shikenan. Idan kuma shagalin fatin wulaƙanta ne ka za a fara ko na kararka daga gidan fa. To ga kanan dai, ga Hajiya ga kuma Alhaji. Da gudun bala'i ta shiga falon tana kuka wiwi kamar wacce aka aiko da mutuwa. A firgice Hajiya ta tashi tare da tararta ta ce ke kuma lafiya kike kuka haka? Wani irin bala'i ne ya faru da ke haka? Cikin Aisha har rawa yake yi tana dafe da kuncinta inda Kabiru ya mare ta tana ci gaba da kuka. Cikin murya kuka ta ce Hajiya ba gwara a ce bala'i ne ya same ni ba da dai a ce Kabiru ya taɓa min jiki. Da sauri Hajiya ta kamo ta ta ce ban gane ba, wani Kabiru ne ya taɓa miki jiki? Girgiza kai Aisha take cikin ruɗu tana kuka. Ƙara kama ta Hajiya take tana girgiza ta. Ta ce na ce wani Kabiru ne ya taɓa miki jiki don ubanki? Cikin rawar murya Aisha ta labarta wa Hajiya yadda suka kwashe da Kabiru.
Ta ƙara da cewa, wallahi Hajiya, ba zan yarda ba sai na ɗauki mataki. Kuma da yake cewa ba gidan ubana bane, ai na san da haka. Tabbas ba gidan ubana bane, amma alhamdulillahi ai ina da alaƙa da gidan da kuma mutanen gidan, tunda da ke Hajiya da kuma mamata ai uwar ku ɗaya uban ku ɗaya. Shi menene alaƙarsa da gidan shege ɗan iska mara mutunci? Jalila dariya ta saki ta ce, yaro man kaza. Alhamdulillahi na ji daɗin wannan hukuncin da Kabiru ya ɗauka. In ya so daga yau sai ki gane idan rashin kunya ga babba akwai riba. Tana kaiwa na ta tashi daga kujerar da take kai, tana danna waya ta haye sama, ranta fes da farin ciki. A ranta tana cewa haka kawai a saka wa mutum karan tsana ba bai ji ba bai gani ba, kamar shine ya halarci kansa. Tashin hankalin da Hajiya ta tsinci kanta da shi a lokacin da Aisha take bata labarin abin da Kabiru ya mata shine ya haddasa mata zafin jiki da wata muguwar kasala. Shine dalilin da ya saka ta kasa koda magana, shi yasa ta yi shiru saboda yadda kwakwalwarta ke motsa. Sai da ta gama mai da numfashi sannan a hasale ta kama hannun Aisha ta ja ta ƙiyi suka fita waje. Jan Aisha kawai take yi don ɓacin ran da ke ciki har suka dangana da bakin gate. Kabiru yana zaune a kan bencinsa yana ta tunanin mafarkin da ya yi a wannan barcin da ya ɗauke sa. Hajiya suka dan faro wajen. Ya hango tahowarsu amma bai san sanda suka ƙaraso ba, sai jin sarkar wani lafiyayyen mari ya sauka a kuncinsa. Bai ji komai game da marin ba, kawai sai ɗagowa da ya a natse yana kallon Hajiya. Kallon wajen minti 2 zuwa 3 ya mata. Sannan ne ya kaura kansa yana murmushi mai cike da baƙin ciki da ma'anoni da yawa. Hajiya jin baƙin cikin abin da Kabiru ya mata a wannan lokacin sai ta ji ya danne baƙin cikin abin da ya wa Aisha. Ƙara ɗaga hannu ta za ta kuma marinsa, da sauri ya tashi daga kan bencin ya kuma zuba mata shanyayyen idanunsa mai kama da mai jin bacci. Asale ta ce, don uban uwarka me Aisha ta maka zaka mare ta? Kuma marin da kai mata bai isa ba har sai ka haɗa mata da gori da zagin iyayenta da kake cewa nan ɗin ba gidan ubanta bane, kai gidan ubanka ne dan uwarka? Ko kuwa kana da wata alaƙa ne da gidan ko kuma matan gidan? Shege tsinanne wanda bai iya cin arziki ba. Wallahi tallahi ka kiyaye ni Kabiru, muddin ka ce wannan ƙananan iskanci iskancen zaka dinga yi a cikin gidan nan, wallahi tallahi ba za ka ji da daɗi ba. Tabbas kuma ka rubuta ka ajiye, wallahi tallahi bashi ka ɗauka Kabiru. Na rantse da girman Allah sai na ci ubanka kuma sai na ɗauki mataki a kanka don uwarka. Kuma da kake zagin iyayen Aisha baka san sun fi iyayenka mutunci da duka wata daraja ba? Banza kaskantacce mara daraja. Kaf familin gidanmu babu mai gadi a ciki, kuma sannan tun da na zo duniya har zuwa yau ban ji tarihin da aka ce min wani ya taɓa gadi ba. Amma kai dube ka fa, da kyanka da ƙuruciyarka ka bige a gadi, kuma insha Allah a haka zaka dawwama har mutuwa ta zo ta riske ka. Kabiru, wato aka ce kuka ma rahama ne ga bawa a duk lokacin da kunci ya ziyarci zuciyarsa. Wani irin ƙuna da tunanin tafarfasa ne suke ƙara kara kaina a cikin zuciyar Kabiru, wanda har yake jin numfashinsa na sarƙewa. Wani irin jiri ne ya ɗauke sa yayin da ya fara tafiya luhu zai zube a wajen. Ban san sanda Jalila ta zo wajen ba, sai gani suka yi ta riƙe Kabiru ƙam a jikinta tare da neman waje ta zaunar da shi a ƙasa. Salati Hajiya ta fara saukewa tana cewa, wannan garna ƙeƙen gardan kike riƙewa a jikinki Jalila? Gardan namijin da ba muharramin ki kike kwakuma haka a cikin jikinki? Sai da Jalila ta tabbatar da Kabiru ya fara samun nutsuwa, ƙirjinsa ya fara rage ɗagawar da yake, sai hucin fitar numfashinsa da sauri da sauri, sannan ta ɗago. Tana ɗagowa ta zuba ma Hajiya jajayen idanunta wanda suka kaɗa suka yi jawur alamar ta sha kuka ta ƙoshi. Baki Hajiya ta buɗe za ta yi magana. Jalila ta ɗaga mata hannu tare da cewa a zafafe, Hajiya ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah mana. Menene Kabiru ya miki ne? Me ya tsare miki wai? Haba Hajiya. Rashi fa ba hauka bane. Ta yaya zaki tsaya kina gasa masa maganganu irin waɗannan? Wace irin biyayya ce Kabiru baya yi miki kamar ɗan da kika haifa? Me kike so ne? Wai me kika ɗauki duniya ne? Ki sani Hajiya, ni ƴarki ce, amma dole zan gaya miki abin da kike yi ba shi da kyau. Dama na sha faɗa miki kuma yau ma zan sake faɗa miki, akwai ranar ƙin dillanci. Kuma akwai ranar da kina ji kina gani komai zai tafi daidai akan idonki kuma baki da yadda zaki yi. Na tsani halinki Hajiya, I hate your life. Hamida tashinta daga barci kenan ta jiyo hayaniya ta fito farfajiyar gida. Tana isuwa Jalila na fara magana. Ba ƙaramin haushi Jalilan ta bata ba, shi yasa ta ce yanzu ya Jalila, Hajjin kike cewa kin tsani halinta? Kike wa rashin kunya irin haka? Lalle ya Jalila. Sai ta juya kan Hajiya ta ce, anya ko Hajiya ke ce kika haifi ya Jalila? A asale Jalila ta ce, ita ce ta haife na Hamida, amma ina nadamar kasancewar ta uwa a gare ni. Sai yaya ko za ki saka ta tsine min ne? Da mamaki Hamida ta ce, wai Hajiyan Kike gaya wa hakan? Amma dai kin yi asara ya Jalila. A zafafe Jalila ta tsinka mata mari ta ce, ke ce kika yi asara, ke da kike bin bayan ƙarya da rashin gaskiya. Tana gama faɗar hakan ta wucewarta tana haki ta bar su a wajen. Tsaki Hamida ta ja tare da kallon Kabiru ta ce, duk a kanka ya take gaya wa uwa baƙaƙen maganganu ko? To wallahi Alhajin zai dawo yau sai ka bar cikin gidan nan, aikin banza aikin wofi. Ta furta tare da zubar da yawo kusa da ƙafarsa ta juya ta fara tafiya. Su ma Hajiya juyawa suka yi suka fara tafiya don komawa cikin gida. Tana ta sababin za ta gauraya da Jalila kamar za ta ara baki. Kallon yawon da Hamida ta zubar masa yake yi tare da lumshe idonsa. Wani zazzafan hawaye ne na ido ɗaya ya gangaro masa, yana jin ƙirjinsa na sokawa har zuwa gadon bayansa. Haulatu. Misalin ƙarfe 8 na dare suna zaune a ɗaki ita da Inna Halima suna kallon Indiyan Hausa suna taɓa fira. Kasancewa an yi ruwa sosai yau ya sanya ba su yi zaman tsakar gida ba. Kallon Haulatu Inna Halima ta ce, wai Haulatu, ba za ki je ki ƙarasa cinye farfesun kajin naki ba? Murmushi ta ce, Inna zan ci sai ɗan anjima, na ƙoshi wallahi. Daidai nan Aliyu ya sallama ya shiga ɗakin da yake, ya tarar da autansu Inna Halima tsakar gidan yana wanki suka gaisa. Da murmushi suka tare sa har Haulatun tana tafi tana ga yayana ga yayana. Dariya yayi ya ce, ah masha Allah, jiki yayi kyau sosai Haulatu, alhamdulillah. Kallonta Inna Haulatu ta yi, Inna Halima ta ce, a jiki yayi kyau sosai gaskiya, don ma bata cin abinci sosai. Yanzu ma sai fama nake ta ƙarasa cinye farfesun kajin da aka yi mata tun jiya ta ƙi. Kallonta Aliyu da yabawa yana murmushi har sai da Haulatun ta ji kunya ta sunkuyar da kanta. Kallon Inna Halima ya ce, kuma wallahi ta yi ƙiba Inna Halima kamar ba ita ba, har da ɗan kumatu. Mun gode sosai da kulawa Inna Halima, Allah ya bar girma ya ƙara ɗaukaka. Murmushi Inna Halima ta ce, banda abinka Aliyu, duk abin da uwa ta yi wa 'ya'yanta ai bata faɗi ba, kuma sannan ba ta buƙatar godiya. Da haka duk abin da na yi wa Haulatu ban faɗi ba. Na farko ga ta 'yata, na biyu ga ta marainiya, uwa da uba. Ko dan ladar da zan samu ai na kyautatawa Haulatu. Kamar Aliyu ya zubar da hawaye saboda yadda ya ji daɗin maganganun Inna Halima. Kai a sinke yake cewa, hakika Inna Halima ke uwa ce ta gari, wacce duk ɗan da ya same ki a matsayin uwa ya dace a duniyarsa da lahira. Tabbas ina matuƙar taya Muntari murna da ya samu kamar ki. Murmushi Inna Halima ta ce, kai ma ɗana ne Aliyu, domin tabbas ɗaya na ɗauke ku kai da Muntari, babu bambanci a tsakaninku, kai ma ka sani. Hira sosai aka sha a tsakanin Inna Halima da kuma Aliyu har da Haulatu, wadda ba ta cewa um ko um har sai an sako ta a maganar, kasancewar dama ita ba wai ta fiye magana ba ne. Sai wajen 10 da wani abin na dare sannan Aliyu ya musu sallama, ya tashi yana mai jin daɗin wannan yanayin da ya tsinci kansa a ciki. Kabiru ya kusan awa 2 a zaune a wajen da Jalila ta zaunar da shi yana jinyar zuciyarsa, sai da ya tabbatar da ya koma normal sannan ya tashi da ƙyar ya koma ɗaki. Babu abin da ke tashinsa daga inda yake zaune sai sallah. Sai da ya tabbatar da isha'i ta yi sannan ya fito ya zauna a kan bencinsa ya kunna rediyo. A zahirin gaskiya rediyon yake ji, amma kwata-kwata ba fahimta yake ba saboda hankalinsa da tunaninsa yana wani wajen. Ham ɗin Alhaji ne ya sa shi saurin miƙewa ya wangale masa gate ɗin, fuska a haɗe babu alamar rahama. Bai kalli inda Alhajin yake ba har ya gama shigowa sannan ya maida gate ɗin ya rufe. Shi ko Alhaji ko da ya zo shigowa sai da ya kalli fuskar Kabiru. Ganin fuskar nan a haɗe ya sa sai da gabansa ya faɗi. A sanye ya ƙarasa jan motar har wajen da ake fakin sannan ya fito ya cikin gidan, zuciyarsa na tafasa. Ya so ya tambayi Kabirun lafiyarsa amma sai ya ji ba zai iya ba. Kawai sai ya yi tsaki ya ƙarasa shiga cikin falon. Shi kuwa Kabiru sai da ya bi bayan Alhajin da kallo har ya ɓace wa ganinsa sannan ya ɗan guntun murmushi ya shige ɗakinsa. Haka Kabiru ya kasance cikin daren nan yana jinyar zuciyarsa da kuma jinyar ƙirjinsa da yake jin ya masa nauyi kamar an ɗora masa bululluka. Gidan Baba. Aliyu yana da falo gidan ya ci karo da mutane ana ta cece kuce kamar masu bada labari. Da sauri Aliyu ya ƙaraso ganin Murja a tsakiya tana ta watan gaririyar neman ƙofar gidan nasu ta rasa. Janta Aliyu ya riƙe ya ce, ku me kuke yi a nan? Wannan ya ce, wani gaye ne ya sauke ta a ƙofar gidan nan, shine tana tafiya ta faɗi, to sai muka zo mu taimaka mata, kuma ta yi ta zagin mu tana wasu irin surutai kamar dai a buge take. Cike da takaici Aliyu ya ce, to mun gode, ku je dan Allah, ni yayanta ne, zan shiga da ita gidan.
Jan hannun Murja yayi tana layi kamar za ta faɗi har suka dangana da cikin gidan. Da yake akwai wutar lantarki na mutanen gida suka firfito jin yadda Aliyu yake kwalawa baba kira. Shi ma baban fitowa ya ce, kai lafiya kake mai kiran makafi? Bai kula su ba sai sakin Murja da ya matsa daga wajen. Daga taga Murja ta fara yi tana ta maula za ta faɗi. Inna Kulu ta yi saurin riƙe ‘yarta tana cewa, ka ji mugu, kai yanzu sai ka sake ta ta faɗi, to me ma ya same ta? Kallon Baba Aliyu ya wanda yake neman ƙarin bayani duk da bai tambaya ba, amma yanayin fuskarsa ya tuna ya nuna. Baba, a bikin Murja take a ƙofar gida, a nan na ganta mutane sun zagaye ta, ga ta nan sai a tambaye ta ko wata ƙwayar bugarwar saurayin da ta buga rarin ya bata. Juyawa Aliyu ya shige ɗakinsa yana jin yadda zuciyarsa ke fidda ɗaci. Salati Inna Habiba ta ce, buguwa kuma Murja? Inna lillahi, me kika sha haka? Yanzu Murja abin kunyar da zaki kwaso mana kenan? Cabɗi jan. Ta ƙarasa tana riƙe haɓata. A zafafe Inna Kulu ta ce, kamar ya abin kunya kenan? Kina nufin duk sharrin da ɗanki yawa Murja kin yarda? Ta yamma zaki ce ta yi shaye-shaye? To wallahi sai dai kiga abin kunya akan ƴaƴanki, ba dai na gani akan nawa ƴaƴan ba. Ehe. Baba a masife ya ce, ke Kulu, za ki rufe min wannan dogon bakin naki ko sai na hambare ki? Shashasha mara tunani. Kin tura ya yawon bin saurayi a cikin daren nan. Karfe nawa yanzu? 11 na dare, amma a ce ya mace tana waje tana zance, kuma duk abin da ya samu Murjar ba ke ce sila ba. To wallahi bari ki je, muddin ƴata ta lalace alhaki a kanki, don wallahi Allah sai na ɗauki hukuncin da zaki mutu kina nadamar sa. Shashashar banza da wofi kawai. Haka baba ya ta surfa wa Inna Kulu masifa, ta yi tsuru-tsuru a wajen tana hawayen kunyata ta da baban ya a gaban kishiya da 'ya'yanta. To masu saurare.